Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau za mu yi magana akan leverage. A baya ina da fahimtar cewa trading da leverage a forex haramun ne mutlaka. Dalili shine abubuwan da suka bayyana mana a baya shine idan kana trading da leverage, broker ne yake baka aron kuɗi wanda za ka yi amfani da shi, ko da ba aron kuɗi ba ne, kamar yadda wasu suke cewa mechanism ne. So yana baka wannan damar, sannan kuma yana cin riba ta wannan abin da kake samu. So in ka samu profit da leverage, broker ka zai samu profit. In kai losing, broker ka kuma ba zai losing ba. So sai zama na cewa mun sani kamar yadda ya zo a hadisi cewa haramun ne mutum ya baka bashi sannan kuma ya amfana da wannan bashin. So ya zama haramun kenan kamar yadda malamai suke faɗa. So bayan mun faɗaɗa bincike, mun faɗaɗa bincike again, yanzu sai muka gane cewa trading fa da leverage ɗin nan ba haramun ba ne. Domin me? Domin yes, trading da leverage shine broker ya baka aron kuɗi, it's either kuɗi ne ko mechanism, amma me, broker baya cin riba ta wannan bangaren. Domin zan iya cewa kaman a wannan bangaren na zama authority. Idan muka ce authority, me muke nufi da authority? Shine mutum ya zama expert a wani bangare da zai iya faɗar magana kuma a yi amfani da maganarsa, saboda na farko maybe yana da kwarewa a wannan bangaren, quite alright, alhamdulillah. Maybe yana da certification a wannan bangaren, yeah, quite alright, da dai sauransu. So na ɗauki kusan wata 6 kenan ina yin wani course da ake cewa financial market a ƙarƙashin Cambridge University, wanda na gama wannan course ɗin. Daman na ce sai na gama sannan zan zo ne bayanin abubuwan da na fuskanta, wanda na yi wa kaina alkawari cewa duk lokacin da na fuskanci wani ilimi da ya ci karo da abin da na sani a baya, dole zan sanarwa da mutane, musamman ɗalibai na da sauransu. And yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma na yi enrolling a wannan course ɗin shine maganar leverage, maganar rashin ownership, maganar speculation, maganar gasunan CFDs da dai sauransu. And quite alright, abinda na fahimta cewa kuma na gano na ilimin waɗanda suka koyar da mu wannan financial market ɗin shine trading da leverage ba haramun bane. Dalilin da yasa brokers suke saka leverage a cikin kasuwarsu da suke yin kasuwanci, saboda duk lokacin da suka ƙara maka leverage, misali wanda suka ba wa 1 to 100 leverage, spread ɗinsa na kasuwa ba daidai yake da wanda yake da 1 to 1000 ba. So shi yasa suke da wannan leverage ɗin. Adadin yawan leverage ɗin da kake da shi, adadin yawan profit ɗin da za su samu lokacin da suke siyar maka wata dala tsakanin abin da muke cewa bid price da ask price. So trader duk sun san wannan. So ta nan broker yake ƙara samun kuɗinsa akan forex trading using kuma leverage. Sannan ba wai yana amfana ne directly lokacin da ya baka kai making profit a kasuwa ba, baya amfana a kai da wannan leverage. Shi yasa amana ce ta ilimi, lokacin da ka fuskanci wani abu, wani lokacin misali zai zama na cewa ka gano abu da kake yi kake ganin halal ne a forex trading ko kuma a wani business ɗinka, daga baya sai ka gane haramun ne, gaskiya ta fito maka, sai ka daina. Ko kuma kana yin abin ka tafi akan cewa abin babu kyau, daga baya sai ka gano cewa eh, da kyau ko babu laifi a yi shi, zaka ci gaba da yin abinka ko kuma ka fara in ma baka yi. So wannan dalilin ne ya ga cewa ya kamata mai mana bayani. Abu na biyu shine kamar magana da muke ta cewa har yanzu ina kan bakana na cewa trading da gold haramun ne, wanda saboda a cikin course ɗin da ne na financial market, still abinda na gamsu da shi a baya, na ƙara yadda da shi a baya da ya haramta min trading gold, na ƙara fuskantar sa kuma har yanzu ina tafi a kai, wanda shi ma maybe idan muka yi gaba wata hujja da wani karatu ya ƙara bayyana min cewa trading gold halal ne, ba abin da zai hana na zo na ƙara janye magana ta. Kamar yanzu yadda nake cewa da na ce trading da leverage haramun ne, yanzu kuma na gane cewa trading babu leverage menene? Ba haramun ba ne, halal ne. Domin waɗanda suka ƙirƙiri financial market ɗin, suke da ilimi akan financial market ɗin, suke da say akan financial market ɗin, su suka ce trading da leverage baya amfanar institution ko kuma wasu waɗanda suke trading a kasuwar, ma'ana brokers kenan, ko kuma su waɗannan market makers ɗin, baya amfana su. Abin da yake amfana su shine idan suka baka, zai zama na cewa kuɗin da za su Canjar maka da dala zuwa euro zai karu, ko kuɗin da su canjar maka daga euro zuwa dala zai karu. Amma yau a ce ka samu profit na dala 100 a cikin forex market akan leverage da leverage ɗin da suka baka, su samu wannan profit ɗin, babu wannan. Ko kuma kai asara, dama already mun san cewa in ma an baka, a fahimtar da muka tafi a baya, ba za su yi asarar wannan leverage ɗin nasu ba. So wannan kenan. Sannan akwai wasu abubuwa da dama da insha Allah duk za mu fito da su a hankali, na irin abinda ma mu muka fuskanta ma a financial market din gaba daya, wanda da tunaninmu ga yanda yake, sannan kuma yanzu ba haka yake ba, saboda kawai muna tafiya ne akan tunani na bai daya, wane ya yadda haka abin yake kuma haka yake, an ba haka yake ba. Bari an ba misali guda ɗaya. Dukan mu yawanci, yawanci, ban ce kowa ba, zaka ga an tafi akan cewa a lokacin da kai buying, a lokacin shi kuma wani ya selling. Kana buying ne, shi kuma wani yana selling, kuna ciniki tare, wanda ba haka abin yake ba. Yanda abin yake, ba wai dan wane ya asara za a ɗauko kuɗinsa ne a baka, kai kuma in kai asara a ɗauka a ba wani ba. Wasu da yawa haka suka fahimci a financial market. So ba haka yake ba. Buyers daban suke a financial market, sellers daban suke a financial market. Institution da retail traders irin mu kenan, su ne suke buying a financial market. Sanda aka yi selling kuma, ba mu ne muke siya a financial market din ba. Wayancan mutanen su big banks nan da muke cewa big banks, irin su IMF, irin su World Bank da sauransu, su kuma su ne suke mi siyan kayan mu. Kaga su suke selling ɗin kayan, su kuma buying suke a wajensu. So like wani abu ne da yake da ɗan rikitarwa, wanda za mu yi bidiyo a kansa insha Allahu, step by step, mu ƙara gane concept ɗin, saboda yana da kyau mu dinga faɗaɗa iliminmu, ba wai mu zauna waje ɗaya mu ɗauki kawai idan wane ya ce mana kaza ba za mu bincike a kai ba, kawai mu je mu ci gaba. So ba haka ya kamata a ba. Ya kamata cewa ya zamana cewa duk lokacin da wane ya ce ma kaza ba daidai bane ko kaza daidai ne, so ka tambayi me yasa. Kamar ko da yaushe ina ba da example, ka tambayi programmers waɗanda suka iya programming na code ko developing software ko application ko wani web system ko ma menene. In dai developer ne, zaka ga cewa duk lokacin da ya developing din system, ya yi running code ɗin nan, ta yi running, abin da yake fara tambaya shine why, me yasa ta yi running? Idan ya yi running ya samu bug a cikin code din shi, abin da yake fara tambaya shine me yasa na samu bug? In ya fixing, ta yi running, kaga lafiya lau, ai ya wuce ko abin da yake bukata kenan. To zai kara tambaya kansa, to me yasa ya yi running? Saboda ko da yaushe so yake ga wani mistake da zai avoiding wannan mistake din a gaba. So don haka wannan shine bayani na a takaice, a takaice ne, ba sai na tsaya ina going into details na ɗauko muku wasu karatuttuka ba. And kamar yadda na ce ne authority ne, alhamdulillahi, yanzu haka na yi kusan wata 8 kenan ina a shida ya kusan wata 6 kenan ina yin masters akan financial engineering, wanda wannan masters ɗin da nake yi akan financial engineering ina yin sa ne don ƙara fahimtar ya kasuwar forex market, crypto market da other market take, wanda na fahimci abubuwa da dama wanda ba kwa tunani cewa abubuwan da muka yi dinga ma fahimta a market ɗin a baya, wallahi ashe kawai molanka molanka muke fahimta, ba haka abin yake ba. So shi yasa yake da kyau gaskiya mu dinga ƙara faɗaɗa ilimin mu akan abubuwa. And also duk mutumin da ya zo ya ce maka, kamar yadda malamai suke cewa, duk mutumin da ya zo ya ce maka abu haramun ne, shine ya kamata ya baka hujja. Wanda a baya lokacin da muka zo muka ce leverage trading ɗinsa haramun ne, mun kawo hujjojinmu, alhamdulillahi, kuma mun gamsu da wannan hujjar 100% saboda binciken da muka yi. So amma mai karatu ne, kana ƙara gaba, kana ƙara fahimta, kana ƙara wayewa da yadda abubuwan suke, technicalities ɗin, sannan sai kuma kai weighing ɗinsu akan mahanga ta addini. So wanda mun yi wannan kuma mun tambayi malamai fahimtar su, kuma mun yi research sosai, kuma sun ba mu fahimtar su cewa wannan abin in dai haka abin yake, to babu laifi, halal ne, ba haramun bane. Kuma gashi muna ƙara gaya muku, trading da leverage ba me bane, ba haramun bane, halal ne. So Allah ka yafe mana. Sannan kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da mu addini, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da mu ilimi, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara bunƙasa fahimtar mu. Insha Allahu duk lokacin da muka yi wani research akan wani abu ko muka ƙara samun wata fahimta akan wani abu, insha Allah za mu kawo muku, saboda duka mu gudu tare mu tsira tare. And also Ina ƙara jaddadawa, har yanzu ban samu hujjar da ta sa zan yi trading ɗin gold ba. Har yanzu ina kan bakana cewa trading gold haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wani gane ai, saboda ni na dogara da hadisin da yake cewa az-zahabi biz-zahabi wal fiddatu bil fidda yadan biyadin. So don haka haka Annabi ya ce in za a yi trading gold ko silver, ya zama da cewa mislin bi mislin ne, daidai da daidai, kuma hannu da hannu da sauransu. Wanda abinda mai yasa ni na tafi akan cewa haramun ne, da kuma malaman da naga sun yi bayani akai da yawansu, na bayan su cewa ni ma ne da haramun ne trading gold, saboda abinda tambayar da suke jefa masu trading gold ƙwaya ɗaya ce: shin kamar yadda kake trading euro USD, yau idan ka ga dama, in kai gama trading euro USD, za ka iya canja dola ɗinka ta koma euro, ka cire euro idan kana da European account a Nigeria? Za ka iya canja euro ɗinka zuwa dollar, ka canja shi ya koma dollar ɗinka in kana dollar account a Nigeria? Haka zalika za ka iya withdrawing ɗin shi into naira, zai maka mai automation ya canja ma kuɗin su koma naira, broker ka ya saka maka kuɗin ka, wanda automatically haka muke yi. Wannan ba laifi bane. To tambayar da suke cewa, shin yanzu in kai trading gold, ai ana canja kuɗin su dawo naira ko kamar yadda ake wancan. To shin za a iya canja gold ɗin yanzu ka je office ɗin broker ɗinka ka ce, "To yanzu na zo na yi trading gold, ina da gold ƙwaya uku ko ƙwaya kaza, a bani raw gold ɗin," su ɗau gold ɗin su baka? Duk duniya ba na jin akwai broker da yake haka. Ban sani ba, amma babu. So in akwai, kaga za mu iya sani, so ko kuma wani ya sanar da mutum da abu duniya tana da faɗi, amma dai babu a iya sani na yanzu kenan, for now da nake faɗa. So suka ce idan har akwai broker da zaka iya zuwa ya canja maka wannan gold din, ya baka gold din da kai trading a system din su, to ya halatta kai trading gold, ya halatta kai trading gold. Idan bai halatta ba kuma, yadda bai halatta ba, so shine ba za ka iya trading ɗinsa ba tunda ba za a iya exchanging ɗinsa ba. So kuma ni ma na yarda da wannan fahimtar gaskiya, shi yasa na tafi da ita. So insha Allah dai addu'an mu ko da yaushe, Allah ya ƙara fahimtar da mu addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.